Assalamu alaikum, dullani ala thalathati kutub wajaba ala talib an yabda'a bihi. Na'am, wannan tambayan ina yin tambihi a kanta. Tambaya aka yi aka ce don Allah ka faɗa mana littattafai guda uku wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya fara karatu da su. Tambayan kenan, a faɗa mana littattafai guda uku wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya fara karatu da su. Tambaya ce mai sauƙi ko? In na so in ce al'usulus salasa, ko in ce al'arba'unan nawawiyya misali, in ce matanul baiquniya, ko in ce kaza da kaza. Kuma yanzu in ka rubuta wannan tambayan a intanet za ka sha kallo. Ina mamaki da malamai suke ba da wannan ansan. Wannan ansan kuskure ne, wannan ansan ta illanta mu. Za a yi tambaya a ce malam tambaya, kamar yadda muka taru nan, yawancin ku nan mu taɓa hannu da ku ba, yawancin ku nan mu taɓa musafaha da ku ba, yawancin ku nan ban san sunan ku ba, kai yawancin ku nan ba ku san sunana ba, sai dai Almisiri kawai. Almisiri kuma karatu ya kai ni garin, amma ba sunana Almisiri ba.
Wannan na ƙarshen ne dai.
Eh?
Ina shakka.
Eh? Na ƙarshen?
Ina shakka.
To ba yawanci ba, da yawa da yawa ba su san sunana ba, tunda mun fi nawa, muna da adadi da yawa. To abin da ke faruwa shine ba daidai ba ne malami ya ce, kamar yadda muka taru hakan nan, na ce muku to wanda yake so ya fara ilimi ya fara da littafi kaza da kaza, wannan ba daidai ba ne. Abin da yake daidai, wanda yake so ya fara ilimi to ya nemi malami na sunna wanda zai lizimce shi. In ka samu malami na sunna wanda za ka lizimce shi, to shi zai baka littafin da za ka sa, ba ni ba. Ba daidai ba ne. Ina mamaki da malamai ke ba da wannan amsan, saboda wannan te mana illa a rayuwa. Kawai kana zaune sai wani ka gan shi ya zo da littafi, assalamu alaikum akramakallahu, wallahi littafin nan na je shagon mai littafi ne na gan shi, na ga yana da muhimmanci, shi yasa na siyo, na zo ne zan sa, dan Allah ka koya mun. Za ka sa mene? Ka sa mene? A koya ma mene? Wa ya ce haka? Gaskiya muna kuskure, kuma wannan ya illanta mana ilimi. Na taɓa baku labari a nan, wata shekara an ɗan kwana biyu, na taɓa zuwa wurin wani malami zan karanci risala. Dama already muna risala, to sai na je dan ya ban lokaci na musamman malamin, ina so ne na zauna ni da shi ya karantar da ni risala, amma dama can ma ina yin ta tuntuni. To sai malamin yake ce min, ya ce min, Murtala, na san ka, na san gidanku, na san komai naka, ba wani damuwa, zan karantar da kai, amma ba don haka ba da ba zan karantar da kai ba, saboda zan ce ne ka koma wurin malamin da ya koya ma Ahalari da Ishimawi da Iziya, ka ci gaba da risala, saboda ban sani ba ko laifi kai mai ya kore ka, sai ka zo wurina ni kuma in sa maka risala, ni ma kai mun wannan laifin. Ya ce ba a haka, ba ka ɗauko littafi ka zo ka ce malam a koya mun wannan. Ya kamata mu daina jama'a. Littafan da zan ce za ka fara karatu da shi, ka samu malami na sunna wanda zai iya baka lokaci, ka same shi ka zauna, malam ina so ka karantar da ni, wane littafi ne za ka ban izini na sa? In yana da lokaci ya baka lokaci da littafi, in bai da lokaci ya ce to ina karantarwa a lokaci kaza da lokaci kaza da lokaci kaza, a wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, muna yin littafi kaza da kaza da kaza, kai ma ka siyo ka zo. Amma ba za a ce a ɗalibi ya fara littafi kaza ba, a'a, wannan ba daidai ba ne. Kowane malami ya san abin da zai ce a fara. A jawabi ala hada su'al, ma kana yanbaghi lil wa'iz aw alladhi yulqi ad-durus fi al-mahfal ka durusina hadhihi an aqula lit-talaba am ibda'u bi kitabi kaza wa kaza. Wa hal at-talib yabda bi nafsihi? Awwal ma tabtaghi huwa an tatluba aliman من أهل السنة الذي يعرف بالعلم والصلاح فتذهب إليه، وهو الذي يعين لك الكتب التي تدرسها، وليس أنا أو أي شخص آخر أو أي شيخ آخر، والله المستعان. نعم، نعم مالا، نعم، Allah ya taimaka. Eh.
Na'am.
Kan wani abu da ni na fahimce shi, ina da yara guda biyu ƙanana.
Na'am.
Sai suna makarantun islamiyya ne, suna mutawassit ne na har yanzu.
Na'am.
Yaran kwata-kwata kowa ya kai shekarar shi 11, 12,
Na'am. Na'am.
Sai muka yi bita da su a gida.
Na'am.
Sai suke gaya mun kan cewa baba ya ce za mu fara karanta littafin Muwaɗɗa a hadisi.
Littafin Muwatta in a hadisi.
Eh, amma da hadisi. Aka ga malam, yaro ɗan shekara 10 an ce wai yau ana karanta mai hadisi kuma littafin Muwaɗɗa.
Na'am. Na'am.
Gashi kuma mu ma nan wurin yanzu mu waɗannan da kyar ma muke iyawa.
Allah ya sauke.
To an riga ta malam, tsoron da nake ji kada yara irin waɗannan a cusa musu wato tunanin cewa su sun yi ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
In har yanzu misali gashi ka koya mana yadda ake yi.
Allah ya ce.
Ba ɗalibi ba ne zai samu littafi ya zo ya ce malam a koya min wannan.
Na'am.
Sai dai ya zo wajen malamin ya ce malam a bani ka gaya min littafin da zan karanta.
Na'am. Haka.
Malami, wani magana ne za ka yi ne domin a cusa wa mutane tawadu, kada su ɗauka cewa da su karanta Muwaɗɗa a mutawassit to sauran ƙananan littattafai na hadisi sun wuce.
Na'am. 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 Wannan magana ce mai muhimmanci sosai. Wato babban abin da muka rasa shine adabu talibul ilmi din su muka rasa. Wanda a da Sheikh Bakar Abu Zaid, Allah ya ji kanshi, ka dai san in dai kana maganan sunna sunna ne ko salafiya salafiya, Sheikh Bakar Abu Zaid yana cikin hay'atu kibarul ulama na ƙasar Saudiya gaba ɗaya. 'Yan shekarun baya kaɗan ya rasu. Ya wallafa littafi Hilyatu Talibul Ilm. A cikin Hilyatu Talibul Ilm, a farkon littafin sai da ya magana akan ta'alimul muta'allim tariqat ta'allum, kuma sai da ya magana akan cewa shi ya taso ya tarar a Madina a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taso ya tarar ana karanta ta'alimul muta'allim tariqat ta'allum a Madina. Ka duba cikin Hilyatu Talibul Ilm, Sheikh Bakar yayi wannan magana. A da in ka zo karatu, abu na farko da ake fara karantarwa ladabi kafin ilimi. Amma a yanzu ba haka ba ne. Wallahi abun kunya ta kai wata rana waɗansu ɗalibai 'yan sakandare an kira su a yi musu faɗa da nasiha kan ilimi, haya Islamic nake nufi ba boko ba. Sai suke cewa su daga cikin matsalolinsu, wai yau ɗalibi ne ma ke faɗan haka, abun kunya, yake cewa daga cikin matsalolinsu gaskiya su suna so su gyara, amma malaman ma sun mai da su abokanansu, jan suke da wasa. Har ɗalibin ne ma ke faɗan haka. Yau ɗalibin shi yake so ma malamin ya kama girman shi. To mun kai ga wannan lokacin, mun kai ga wannan lokacin. Wallahi inda a ce da akwai kula da tarbiyya, to wallahi da babu matsala a karantar da mu wadda tun daga ma aji ɗaya na haya Islamic. Amma abin da yake faruwa abu biyu ne a karamakallahu. Na farko, ba lalle ba ne wanda yake karantar da muwaɗɗan ya karanci muwaɗɗan shi ma. Yanzu nan muka zauna, alhamdulillahi, na faɗa muku na karanci Muwaɗɗa wurin malamai uku, kuma ina da ijaza ta Muwaɗɗa tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba lalle ba ne wanda shi yake karantar da muwaɗɗan ya ma karance ta, shi ma kawai rigima ce kawai, ai ta rigima malam, ana haɗa faɗa. To ya za a yi karatun ya albarka? Don haka aƙalla ko da ba za mu iya yin gyara duka ba, aƙalla mu gyara abu ɗaya, matsalan ladabi a makaranta. Ni ina da makarantar sanawiya wanda nake kulawa da ita. Ɗazun nan na kira principal ɗin makarantar, na ce zan yi gyara a sati 2, da wannan satin da sati mai zuwa. In na ga ɗalibai ba su gyara ba, zan yi cancel ɗin SS3, zan kore su gaba ɗaya 'yan SS3 ɗin. Ɗazun nan nake faɗan haka, kuma sun san halina da gaske nake, zan iya rufe ajin gaba ɗaya. Wato matsala da akwai matsala, me matsalan?
Na san yanzu ina rufe ajin za su matsa wata sanawiyan a ɗauke su, su zana jarabawa su fita. Kaga magana ta ta dawo ta ɗazu da na je wurin malam ya koya min risala, ya ce eh to ya amince da ni da gidanmu da sauransu zai karantar da ni, amma inda a zamanin da ne ba za a karantar da ni ba. To yanzu haka ne matsalan take. Yanzu wa'annan in suka yi mana ba daidai ba muka kore su, sai su je su rijista a wata makarantar, kuma ma sai sun sa uniform ɗin makarantar, sai su biyo ta gaban makarantar mu, "Assalamu alaikum malam," wai ai musan fa suna nan fa. To wannan shine matsalan da muke ciki. Wallahi dole ne malamai, yawancin ku nan malamai ne, yawanci kuna da makarantun islamiyan da kuke karantarwa da dama. Da haka don Allah matsalan tarbiyya, don Allah mu yi tsaye a kai. Kar ka ji tsoron wai in ka matsa wa ɗalibai za su watse. Allah ya sani dan shi kai, wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Kai dai ka riƙe abu biyu: ka yi abin nan daidai muwafaqatis sunna, kuma ka yi don Allah. Kar ka yi bid'a, ka dace da sunna kuma ka yi don Allah. Wallahi ka rabu da komai, ko an watse za a dawo. Saboda lokaci barin ƙarasa tambayan, ƙarfe 6 hatta buga. Malam, liman yana iya, wannan dai tambaya ce wai akan cewa eh to ya halatta ne a yanka wa liman albashi daga kuɗin masallaci? Shine an san tambayan. Lafazin tambayan ba zai karantu ba, amma dai amsan shine ya halatta a yanka wa liman albashi daga kuɗin masallaci. Wanda albashin nawa ne? Yawanci limaman nawa ma in an yanka musu albashin cewa suke sun yafe, saboda gwamma ma ka ce ka yafe, dan dama ba zai taru ba kuɗin. In ma ka ce a bakan, dama kuɗin ba za su taru ba. Wani malamin sai ya ce ya yafe, wani kuma ya ta bin bashi, ya bi bashin wata 2, ya bi bashin wata 3. Hakan nan dai ake da rayuwar. Allah ya saka wa limamanmu da alkhairi, Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya. Shi yasa ni bana iya limancin kamsu salawat. Wai sukan zo masallaci na su ce sun zo ba su ga, sai ai ni bana limancin kamsu salawat, bana iyawa, ayyukan suna da yawa, za a yi ta jira na ban zo ba. Juma'a dai zan yi, amma kam salawat malam, duk malamin da ke limancin kam salawat, wallahi mu mutunta su, da liman da ladan, bayin Allah nan guda biyu, in ba mu mutunta su ba wallahi sai Allah ya kama mu. Dole mu mutunta waɗanda suke tsaida addinin Allah a masallatanmu, amma ya zamana ba a san kiman su ba, Allah ya sauke. Jama'a mu haƙuri, za mu tsaya nan saboda lokaci ya tafi sosai. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka kuskure dama mu masu kuskure ne, muna fata Allah ya shiryar da mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya nuna mana daidai daidai ne ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne kuma ya ba mu ikon ƙauracewa kure. Na'am. Insha Allah ta yiwu yau zan gabatar da shirin majalisin malamai. Ina tsammani mu uku za mu gabatar, akwai wani malami daga Kano da ni da kuma ɗaya daga cikin likitocinmu na nan Kaduna. Insha Allah in dai ba wata larura ba ta yiwu a ni zan gabatar da shirin insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Rabbana atina fid dunya hasana. Na'am, akwai tambaya? Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Da akwai wani bawan Allah da yake yana da sana'a, bawan Allah, amma yana roƙon don Allah ‘yan uwan shi musulmi su sanya shi a cikin addu'a, Allah ya mai buɗi, Allah ya shiga gaba a cikin al'amuran shi. To muna fata wannan bawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai buɗi, Allah ya daidaita mai al'amuran shi. Mu ma gaba ɗaya nan kowa yana da matsalolin da Allah kaɗai ya san yawansu. Akwai matsalolin da ma muna da matsalan wallahi ba mu san muna da su ba, Allah ne kaɗai ya sani. Ko a jikinmu akwai matsalolin da muna da su, Allah kaɗai ya sani. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana matsalolinmu, Allah ya rufa mana asiri. Daga cikinmu waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda ake bin bashi a cikinmu ɗin nan muna roƙon Allah dan tsarkin sunayen shi Allah ya ba mu yadda za mu biya basussukan da ke kanmu, waɗanda aka yi wa rasuwa Allah ya ji kan matanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.